لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana baiwa da kawowa wannan lokacin. Kuma da shekara da aka saba gudanarwa a wannan irin wannan dare za a ci gaba da su. Ana farawa da Misbahur Rawi ne ko?
نعم.
Alhamdulillah. Ina za a tashi a Misbahur Rawi? Al-murqarim.
المركب.
To, al-murakkab za a tashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-murakkab, hadisi wanda ake kira murakkabi. A cikin nau'o'in hadisi akwai hadisin da ake kira murakkabi. Tarkibu isnadin bi matanin akhara wa matanihi bi ghairihi mukhtabira, murakkabun ka qissatil Bukhari ma ahli Baghdad ulikhtibari aw liqarabatin mahalla salimi yubdilu nafi'an bisarikin sumi. Tarkibu isnadin a hadisi wanda yake ya zo da isnadi, a ɗauki isnadin nasa bi matanin ahara a kai shi ga wani matanin. Hadisi wanda yake ya zo da isnadi, a ɗauki isnadin a kai ga wani matanin daban, wa matanihi, mataninsa kuma a kai shi bi gairihi ga wani isnadin, matanin wannan isnadin sai a ɗauka a kai ga wani isnadin, shi ko isnadin wannan matanin a ɗauka a kai ga wani matanin. Mukhtabira, wanda wannan ɗayan dalilai ne biyu yakan sa a yi. Dalili na farko shine akan yi haka don a gwada a ga shi wannan ya san hadisi ko bai san hadisi ba. Wanda yake ya san hadisi dai, ana ɗaukar isnadi ana kaiwa ga wani matani, zai gane cewa ai wannan ba shi ne isnadinsa ba, ai shi ga yadda isnadin nasa yake. Kamar kai ne da hanyoyin garinku ko hanyoyin unguwarku, da an ce waje kaza za a kaga an bi wata hanya, za ka ce a ai wannan ba ita ce hanyar ba ko ai wannan hanyar waje kaza za ta kai ka, amma ba ita za ta kai ka waje kaza ba. To wanda galibi ɗaya daga cikin abin da a yau ake fama da shi, ba ilimin da aka fi da'awarsa irin ilimin hadisi.
نعم.
Kowa ma dai ba yake zama malamin hadisi, da wanda ya san meye hadisin da wanda ma bai san meye hadisin ba. Yanzu da yawa masu da'awar sun san hadisi, sun karanta hadisi, da za ka tambaye su a Buhari, Jami'u Sahih na Buhari, wanda ake gani dai a littattafan hadisi kamar ba kamar 20, to isnadai nawa ne Buhari ya maimaita? Kowanne isnadi sau nawa ya maimaita shi? Za ka ga ƙarshen ta mutum ya yi matos, sai dai in ka matsa masa ya ce zai ɗauko waya ya buga ya duba ya gani, ko zai ɗauko ƙaramar kwamfuta ta hannu ya duba ya gani ya abin yake. Shi yasa shi dai kam ba fa ya san hadisin ba, kwamfuta ce ta san hadisin take faɗa masa, amma shi bai sani ba. Sanda abin da za a tambayi mutum bai sani ba sai ya koma ga wani, ai ba ya zama bai san shi ba. Yadda Imami Shafi'i yake faɗa: ilmi ma'i haisu ma qad kuntu kana ma'i, in kuntu fi suqi kana ilmu fi suqi, aw kuntu fil baiti kana ilmu fihi ma'i, qalbi wi'a'un lahu la badan sunduqi.
نعم.
Ilimi na yana tare da ni duk inda nake, sai a gani da ilimi na. In ina kasuwa to ilimin nawa ma yana kasuwa domin yana tare da ni. In ina gida ilimin nawa yana gida, domin zuciya ta ce ta haɗa ilimin ta tare da ita, ƙunshi ilimin ba wai cikin akwati ba ko a jikin kwaba.
Ba a jikin kwaba ne gashi an ajiye littattafan ba, bara mu ɗauko mu duba mu gani awa. Shi yasa ɗaya daga cikin dalilan da ake irin wannan tarkibin shine akan yi dan gwaji. To irin wannan ne murakkabu, shi ake kira murakkabi, tarkibu isnadin din mubtada ne. An yi tarkib, an yi mubtada da nikira dan an rafa, kamar na hadisin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi. To irin wannan shi ake kira murakkabi. Ina misali inda aka yi dan gwajin, ka kissatul Buhari ma ahli Bagadada. Nan dole a shafi alhamzar ta ahali, don aka fito da ita sai ya zamo baitin ya kare. Kamar kissa Buhari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, malami babba na ilimin hadisi wanda ya zo da littafin da ake ganin duk a littattafai kamar ba wanda ya kai shi a inganci. Ba mafi yau malamai suna ganin jami'ar sai na Buhari duk littattafan da aka yi ba wanda yake ya kai kamar ishi. Kamar ishi. Da can dai kafin shi ya nasa, Imam Shafi yana faɗa cewa a doron ƙasar nan, ƙarƙashin rufin saman nan, ba wani littafi da wani yayi da ya kai kamar Muwaɗɗa ta Imam Malik. Kamar malamai da suka ce wannan kafin Buhari ya nasa ne, da Buhari ya nasa sai ya zamo shi ya ɗau matsayi na farko. Ko da yake har yanzu akwai wasu 'yan malamai da suke ganin cewa a'a, ai har yau Muwaɗɗa tana kan gaba saboda wasu dalilai nasu da suka bayar. To dai kissan Buhari wato Abu Abdullahi, wanda shi an haife shi hijira ta 194, wato an haife shi sha a daren da watan Shawwal zai raba, ana gobe 15 ga watan Shawwal, hijira ta dubu da am, hijira ta 194, hijira ta 194, wato bayan wafatin Imam Malik da shekaru 15, kuma ya wafati hijira ta daren da Shawwal ya kama, wato hijira ta 256. Shi yasa ya rayu a duniya shekaru 62 ba sati biyu. Shekaru 62 ya yi a duniya ba sati biyu. To shi Buhari da ya bayyana tun yana saurayi sai ya zamo ya yi shuhura, duniya ta ruɗe cewa a Allah ya bayyana wani yaro wanda yake gwani a hadisi, wanda samun kamarsa da wuya kuma a ce ba kamarsa. To sai ya taho Bagadada yana kara da duniya ya dan karɓar hadisai da ganin malamai da ba da hadisan. To sai ya taho Bagadada, sai malaman hadisi na Bagadada suka ce ba fa za a ci mu da buguzun ba, mutane suna ta faɗar wannan da ya taho cewa ai gashi gashi yana da matsayi a ilimin hadisi wanda ba ne irinsa, amma ba za mu yadda ba sai mun gwada shi in mun ga haka ɗin nan. Shikenan da ya taho Bagadada kafin ya zo sai suka zaɓo wasu hadisai guda 100 suka jirkita isnadinsu, wato wannan matanin sai su ɗauko wani isnadi su sa masa, wancan isnadin su ɗauko wani matani su sa. Sai suka raba hadisan nan 100 gida 10, suka bayar ga wasu ɗalibansu samari 10, kowane ɗalibi aka ba shi hadisi 10. Aka ce bara in Buhari ya zo a yi masa tambayoyi akan wannan. Da Buhari ya zo sai aka yi majalisi babba, aka cika makil a wannan majalisin. Sai ɗalibi saurayi na farko ya miƙe ya ce haddasana fulanu ƙala haddasana fulanu ƙala haddasana fulanu, ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matani, ba ya faɗi matanin. Sai Buhari ya ɗaga kai ya ce la a'rifuhu, ni wannan ban san shi ba. To wanda suke a wajen wanda ba malamai ba sai suka ringa cewa aha, daman ƙarshen ta zugugutawa ake, amma bai kai haka ba. Wanda ko suke malamai sai suka fara tunani cewa anya wannan ba zai kai ba kuwa, anya wannan ba zai sha ba. Ya kawo hadisi na biyu ya ce la arifu, ya gama duka hadisansa 10, duk wanda ya faɗa sai ya ce la arifu, har ya ce la arifu. Sai saurayi na biyu ya tashi shi ma ya kawo nasa hadisan har 10, kowanne ya ja Buhari sai ya ce la arifu, har su 10 gaba ɗaya suka gama. Da suka gama sai Buhari ya miƙe ya ce kai na farko hadisinka da ka ja mata a isnadi kaza, to ga mataninsa, matanin da ka faɗa tare da wannan isnadin shi ga nasa isnadin. Hadisinka na biyu shi kuma ga yanda yake, hadisi na uku da ka ja ga yanda yake. Ya kawo a jere yanda shi ya karanta masa, bai sauya ma tsarin ba. Wanda ake cewa wannan yanda ya kawo a jere din ma yanda shi saurayin ya karanta shi ne ya fi komai ban mamaki, saboda bai mance inda ya faɗi kowanne ba.
Sannan ya ce kai kuma na biyu, hadisin ka da ka kawo mai matani da isnadi kaza da matani kaza, to wannan isnadin ba na wannan matanin ba ne, ga mataninsa, shi kuma matanin da ka kawo ga isnadinsa. Haka ya har ya gyara musu su duk guda 10 hadisan nan guda 100. Shine sai suka sallama masa, suka san ai ma duk yadda ake faɗa ba ma a faɗi matsayinsa ba, ya huce duk yadda ake faɗa. Shine uli khitibari, wanda yake sun yi haka ne dan gwaji. Auli garaba dalili na biyu da yakan sa a yi irin wannan shine dan a yi burga. Akan samu a cikin ɗaliban hadisi wanda haka kawai bai abin da suke sawa a gaba sai su yi burga. Shi yasa hadisin da duk aka sani da isnadi kaza sai su ce su za su ruwaito shi, amma su kawo shi da ɗan wani saɓani wanda wannan sai ya zamo kamar yana nuna irin zurfafa wasu. Shi yasa su sun san abin ta yadda duk wanda ma suka sani a baya ba san shi haka ba, ai sun burge kenan. Shine auli garaba ce. Dalili na biyu da yake sa a yi tarkibin hadisi dan a yi burga, dan a yi burga. Ina misali, yubdilu nafi'an, hadisin da an ruwaito shi ne daga Salim daga Abdullahi Umara. Salim dan Abdullahi Umara ne, wanda kusan duk ƴaƴan Abdullahi Umara ba malami kamar sa. To a maimakon ya faɗi Salim ɗin, yubdilu nafi'an, sai ya musanyo Nafi'u, ya ce a daga Nafi'u, shi ya karɓa ma a wata ruwaya wanda Nafi'u ne, wanda bararren Abdullahi Umara ne ya karɓa daga Abdullahi Umara. Shi Nafi'u ba ɗan Abdullahi Umara ba ne, amma a bawansa ne ya ‘yanta shi, kuma sai ya zamo ya karatu a wajensa. Ake ganin ma duk wanda suka yi karatu a wajen shi Abdullahi Umara ba kamar shi Nafi'u ɗin, ba kamar shi Nafi'u ɗin. Bisariƙin sumi, to me irin wannan ana kiransa mai sata, ya sato wani ya kawo wajen da ba shi ne a wajen ba. A sai al-muhtalifu ko al-muhtaribu, al-murtaribu, hadisi wanda yake murtaribi, hadisi murtaribi mukhtaliful awjihi wat tarjihu muftaqadun murtaribun darihu fi sanadin kama rawa Isma'ilu fi matani idza salla kasirul khulfi wa shayyabatni huɗu jaa mursala wa mursalan wa asnaduhu bi ikhtilaf ونره فرج عن وروء نختلف عن وروء نختلف أما مجاهد رواه ما أرد أو متن مثل حديث البسملة وقد مرى مؤللا للنقلة وليس في المال سوى الزكاة حق وفي المال عن الزكاة. To mutaliful aujuh, hadisin da yake ya zo ta fusaku daban-daban kuma ya zama fusakun sun sassaɓa. Ta wannan fuskar ga yadda aka kawo shi, ta wancan fuskar ga yadda aka kawo shi, ya bambanta da yadda aka kawo shi a wannan fuskar. Watarjihu muftaqadu, alhali a ce ga hanyar da ta fi rinjaye babu rinjawar muftaqadu an rasa shi. Muftaqadu ba muftaqidun ba, ba sigar sunan fa'ili ba ne, sigar sunan maf'uli ne, shine aka rasa. To irin wannan murɗaribu shi ake kira hadisi murɗaribi. Hadisi murɗaribi shine hadisin da ya zo ta hanyoyi daban-daban, sai zama kuma kowace hanya ga da yanda ya zo. Irin wannan ake kira hadisi murɗaribi ɗarihu. Hukuncin hadisi murɗaribi shine a ƙyale shi, a jefar da shi, ba a aiki da shi, domin hadisi murɗaribi rarrauna ne, yanda wato Iraki yake faɗa walir da rabu mujibul lirra'ati. Fi sanad, shi irqiradi a hadisi yakan zo a isnadin hadisin. Wani lokacin irqiradi a sanadin hadisin ne, kamar wa Isma'il, kamar Isma'il ya ruwaito fi matni idza salla, wato Isma'il ibn Ulayya a matanin cewa idza salla ahadukum, in ɗayan ku zai salla to ya sa wani abu da zai zama sutura gare shi, in bai samu ba to ko da zane ne a ƙasa. Kasirul hulfi, wanda yake mai yawan saɓani. Wannan hadisi akwai saɓani da yawa a yanda isnadin nasa yake. To wannan an ce ga yanda isnadin yake, ta wannan hanyar aka ce ga yanda isnadin yake, shi yasa sai ya zama murɗaribi ne. A nan gagga malamai na hadisi tun kafin ma Ibnu Salahi da shi kansa Ibnu Salahi a littafin sa Ulumul Hadis Da kuma Iraki, Zainuddin al-Iraqi a wake ulumul hadisi din da ya a alfiyarsa, duk sun tafi akan cewa wannan hadisin murɗaribi ne. Amma almajirin shi Zainuddin al-Iraqi, babban almajirinsa shine Al-Hafiz Ibn Hajar mai Bulughul Maram, ya faɗa Bulughul Maram cewa walam yusib man za'ama annahu murɗarib, wanda yake hadisin nan murɗaribi ne bai dace ba, ai hadisin ba irtirabi a cikinsa, in ji shi Ibn Hajar. To a nan shine ina ɗaliban hadisi sai a binciko dalilan da ya sa su wa'yancan suka ce hadisin murɗaribi ne, da kuma shi Ibn Hajar al-Asqalani me ya dogara da shi ya ce a'a, ai ba murɗaribi ba ne. Suwaye ɗaliban hadisi? Malaba da ka je kulliyatul hadisi ba ko ka je? Na? Ka leka kulliyatul hadisi? To ka dubo mana ka ga meye dalili da yasa su duk waɗannan malaman irin su Ibn Salahi, su Zainuddin al-Iraqi suka ce hadisin murdaribi, hadisin nan na idza salla ahadukum. Akalla dai an sani Malikawa ba sa aiki da shi ko? Sun faɗa labi haddin, ba a yin sutura da zane, ba a yin sutura da zane. Sau akwai hadisin su da suke kawo a nan wanda yake nuna cewa eh, ba daidai ba ne a ce za a yi sutura da zane. Wa shayya bani huɗu, wani hadisi da ya samu yar irabi a isnadinsa shine hadisin shayya bani huɗu wa hawata da mursala. Wani ruwaya ya zo mursali wa mursala, wata ruwaya kuma ya zo muttasili. A wata ruwaya ba ambaci sahabin da ya ruwaito ba, a wata ruwaya kuma an ambaci sahabin da ya ruwaito. Wa asnadu, su kansu wanda yake sun kawo sahabin da ya ruwaito bihitila, akwai saɓani tsakaninsu, wasu ce a ga sahabin da ya ruwaito, wasu ce a ga sahabin da ya ruwaito a wata ruwaya. Wa narhi farjin an ruwa, haka nan kuma hadisin da ya zo da cewa idan mutum ya alwala ko zai alwala ya yi fitsari masala, to ya samu ruwa ya yayyafa a al'aurarsa ko a wandansa saboda maganin waswasin shaidan, kada daga baya shaidan ya ringa faɗa masa yo ai kai wani ɗigon bawali ma ya fito daga gare ka. Shi yasa sai ya ce ko da duba ya ga wannan ɗigon ɗan danshin, sai ya ce ba wanda na yayyafa ba ne, saboda shi shaidan ya tashi waswasi ga ɗan adam, ɗan adam ce zai bi shi, to ya shiga wahala, sai ta wahala shi. Utulib, wato an ɗin wannan mai ma'anar ba'adu ce, kamar ta na tarka bunna da bakan an da baka ne. Utulib, an samu saɓani an man mujahidin mujahidu rawa, daga wa mujahidu ya ruwaito shi. Man ɗin wannan mausuliya ce, daga wa mujahidu ya ruwaito shi ma urib ba a sani ba, shi yasa shi ma hadisin akwai irabi a ciki, saboda wasu ce shi mujahidu ga daga wanda ya ruwaito shi, wasu ce ga daga wanda ya ruwaito shi. Aw matan, wannan misalan da aka kawo duk guda uku yana nuna irtirabi a isnadi. To amma akan sami irtirabi a matani, mislu hadisin basmala, kamar hadisin basmala, yin bismillah a sallah, banda Anas ya ruwaito wanda yake cewa ya sallah bayan manzo Allah, ya sallah bayan Abubakar, ya sallah bayan Umar, sun kasance suna buɗe karatunsu da alhamdulillahi rabbil alamin. Wa karmara hadisin nan ya gabata gare mu'allala a babin illa linnakala wurin masu cirowa. Yana da misalan hadisin da yake sun gamu da illa. An faɗa cewa shi kansa Anas da aka tambaye shi, a to zala ba bismillah kenan a sallah, sai ce shi bai san wannan ba. Ashe shi abin da ya faɗa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu suna fara karatun Fatiha kafin su karanta sura. Walaysa fil mali suwa zakati haqqun. Wani misali ɗaya da aka sami irabi a matani shine hadisin da aka ruwaito cewa laysa fil mali haqqun siwa zakati, ba wani haƙƙi a dukiya in ba zakka ba, dukiyar da aka fitar mata da zakka an biya haƙƙi. A wannan ruwa kenan, wa fil mali an zakati. Wata ruwa kuma aka ce inna fil mali la haqqan siwa zakati, akwai haƙƙi a dukiya banda zakka, yanda aka ruwaito daga amintattu. Shi yasa wannan hadisin an sami irtilabi kenan. A ɗaya ruwayar laysa fil mali haqqun siwa zakati, a ɗaya ruwayar ko inna fil mali haqqan Inna fil mali la haqqan suwa zakati. Amma malamai da yawa suka ce shi wannan a kawo shi a matsayin misali na irdirabi a matani ba daidai ba ne. Saboda ne, saboda za a iya haɗa tsakaninsu. Sharaɗin a ce an sami irdirabi sai in ya zamo haɗa tsakaninsu ba zai yiwu ba, amma za ta haɗa tsakaninsu to sai a ce ba irdirabi. Shi yasa kama a nan hadisin da yake cewa ba wani haƙƙi a dukiya bayan zakka, ba wani abu da yake dole a yi a dukiya bayan zakka, yana nufin wato haƙƙi wanda yake ƙayyadantacce. In ka fidda zakka, misalan kana da kuɗi, kuɗi ne kake da su, aka ce a to ai in sun shekara abin da zaka fitar, zaka fidda rubu'in ushiri ne, ka kasa 10 ka ɗau kaso ɗaya, ka kasa huɗu ka ba da kaso ɗaya ɗaya a cikin 40 ko, wanda wannan kaga haƙƙi ne muƙayyade. To babu irin wannan haƙƙin a cikin dukiya in ba zakka ba. Amma wannan bai kore akwai haƙƙi wanda ba mu'ayyane ba, ba muƙayyade ba. Yanzu misali a ce a kafirai sun kawo hari ƙasar musulmi, ya zamo kafin a kore su ana buƙatar kuɗi. To haka wannan dole za a ɗoɗɗora kuɗi akan mutane masu hali don su bayar, a sanya aka yi maganin kafiran nan. Ba daidai ba ne a bar kafirai ko da a taku ɗaya na ƙasar musulunci, duk yadda za a yi wajibi a ga an fidda su. To yanzu irin wannan za a ce a ɗora a kan mutane, duk mai hali dole ya bayar, amma wannan ba a ce ga iyaka abin da za a bayar ba, gwargwadon yadda hali ya kama.
No.
Yawa in an ga duk masu kuɗin da suka cancanci a ɗora musu, kowa a cikin sun ya ba da kaso 1 cikin 100 ma na abin da ya mallaka, wannan zai maganin kafiran nan, shikenan iyaka wannan za a karɓa. Amma an ga sai ya ba da kaso 2, za a ce kaso 2 zai bayar a cikin 100. In an ga a sai ya ba da kaso 3, za a ce ya ba da kaso 3. In an ga sai ya ba da kaso 50 ma cikin 100, to dole ne ya bayar dan a samu a ga an rabu da kafiran nan. Ba daidai ba ne a ƙyale kafirai ko da a taku ɗaya na ƙasar musulunci.
No.
To alhamdulillah sai a tashi kan wannan ko? To na
Na karamakallahu. Shi kamar su malamai masu tara hadisi alƙalai sukan kawo hadisi murakkabi lokacin a
A, ai an faɗi dalili biyu. Dalilai biyu ne kaɗai suke sawa a kawo hadisi murakkabi, ko dai gwada nan a gwada shi wanda ake so a gane ne matsayinsa a ilimin hadisi, ko kuma ana so a yi burga, masu son su yi burga. Shi yasa malamai na hakika ba sa kawo hadisi murakkabi. Yawwa, an kaga sun an samu tarkibi a ruwayar amintattu, to sai dai kuskure ko mantuwa, rafkarwa wanda ɗan adam baya rabuwa da irin wannan. Yawwa, akan samu ta fuskar rafkarwa wanda ita ɗin ma ba mai yawa ba, kuma an san shi ɗan adam baya rabuwa da rafkarwa. Amma dai haka su yi wannan babu ba a samu. Ɗaya damar da ya biyu ke sawa a yi ko dai dan a gwada wani a ga matsayin saninsa da ilimin hadisi, ko kuma dan a yi burga. Malamai na hakika ko ba tsarin su ba ne su ce sai sun yi burga.
No.
Yawa, yin burga wannan abu ne wanda yake ya bar malamai na gari. To
Kuma shi ne tsarabi, hadisi mutsarabi. Misali, mutsarabi, mutsarabi na misali, ko da isnadin ba wata illa a ciki, daban-daban isnadin shi ma ba matsala ba.
murɗarbi da sai ga tafi fa'il na. In dai ba wanda za a rinjaya, kaga an faɗa cewa watar jihu mu taƙado, sai da yake ba wanda za a rinjaya sai a ce eh ya an sami irtirari.
Na'am. Na'am.
Amma in an samu wanda za a rinjaya, to sai a ɗauki wanda yake ya fi rinjaya a ce shi ne mafuzi, wancan ruwayar a ce a shazza ce, ko a ce wannan shi ne marufi, wancan ziyayar munkara ce. Yawa, matuƙa akwai wanda za a rinjaya, to ba a cewa akwai irtirari a sannan. Shi yasa ya ce wa tarjihu muqtaqadu.
No.